Alaikum salam. Imran, sannun ku da zuwa.
Eh, na?
Sannun ku da
Yau. To shi madam, mu je mana, lafiya ne ko?
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Hello, Ramadan Booth. Don Allah ka same ni a gidan zu yanzu yanzu nan. Muna da taro ne akan El Rufa'i. Yawa, Rayya, kina ina ne? Ina ta jiran ki. Yau ne fa taron mu na El Rufa'i ɗin nan. Me zai hana ku taho da ita mana?
Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Da hiya.
Ni fa kana ta magana El Rufa'i. Baba Dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba.
Ni ma dai haka na faɗa.
Ku kwantar da hankalinku. Ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas, El Rufa'i Data Link, kamfani da babu kamar sa. Ina ma abota amfani da yanar gizo. Kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa? Ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba?
Malam, kabina a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa. To.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan.
First and best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO. Za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services. Idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347 15# domin saya nan take.
Bilal Sada So, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba sunan Bilal Sada So inkiya. Ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba. Eh, ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Me sanya kuka ba.
Amma dai lafiya na gidan gaba ɗaya. Mama, lafiya dai ko?
A'a, ba komai, lafiya lau Imran. Na da sauƙi jiki.
Allah shi na kawai kawai.
Wannan guda biyu duk matanka ne?
Eh, dukansu matana ne. Da Samira da Hairana ba. Dukansu. Lafiya dai?
Akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ruba sha'asa a gabara madfu'un bil babi law aqsama ala Allahi la barra. Abinda na ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da yawa akan samu wasu mutane wanda ba komai ba, za ka gansu kansu fitu-fitu, ba sa cikin mutane, kayan su yayi datti, amma da za su ce yanzu rana ce, Allah ya mai da ranar dare, kuma sai ya mai da wannan rana ta zama dare. Wani sirri ne da Allah ya ɓoye yake sanar da bayansa wani abu ba tare da ya sanar da wasu ba. Eh, ba kuma idan hali nan gaba to duk za a ji abin da yake akwai.
To, ba damuwa. Ina godiya sosai.
Tunani babu sababi so ne kawo da farin ciki da duk.
Kai ko me yasa kake son kashe kanka?
Ashe har yanzu ban mutu ba, ina raye?
Ka san abin da ka sha kuwa? Ka san irin hatsarin da Aiza take da shi kuwa? Kai, oh my God. Abu ne fa wannan ba wanda in ka sha fa lokaci ɗaya ba za ka iya mutuwa. Amma yanzu dai alhamdulillah tunda mun yi nasarar ceto rayuwarka a yanzu. Amma fa har yanzu ba mu da tabbacin lafiyar odar kaya take.
Tunda yanzu ban mutu ba, za ku iya ban waya in kira gida in gaya wa mama na halin da nake ciki?
Oh my God.
Na gode likita.
Okay, sannu. Allah ya ƙara sauƙi ko? Kai ko yanzu kwanan ka nawa ne a gurinsu?
Yau kwana na 2 a gurinsu, kuma bayan da ban yi ba su ban waya in kirawo gidanmu in gaya musu halin da nake ciki. Babu abin da ba su yi ba.
Likita, wannan yaron ƙarya yake yi. So babu yadda ba mu yi da shi ba domin ya gaya mana gaskiyar abin da ke faruwa, amma ya ƙi. Domin kuma ka san a dokance mukan iya ɗan matsa mai laifi, musamman duba da yanayin laifin da ya yi, domin mu tatso gaskiya. A sanadiyar haka ne dai ya je yake neman illatar da kansa.
Haka maganan nan take.
Kai ko wani irin laifi ka musu haka suka ma wannan mummunan duka haka?
Tun ranar da suka kama ni ma nake musu wannan tambayar, amma ba wanda ya bani wannan amsa. Babu abin da suke gana mun sai azaba kawai. Kuma ba yanda ban musu ba su ƙyale ni, amma sun ƙi. Kuma ni ban san me na musu ba.
Amma fa sai dai shi ɗan sanda baya taɓa dukan mutum haka kawai, dole sai dai akwai wani dalili. Kaga, ka tabbata babu abin da kai musu?
Wallahi likita ba abin da na yi musu.
Ƙarya yake munafiki, ba dai ya buɗe baki ba, ka bari kawai likita ya ƙara zai faɗi, zai sai yayi bayani, zai faɗi gaskiya. Ka mu da shi. Shi ba ɗan taurin kai ba, ai mu ne maganin ire-iren su dama.
Mun san hanyar da za mu bi domin matso gaskiya ta fito.
Shine zai bayani ai.
Idan da gaske kake babu abin da kai musu, to me yasa kake ƙoƙarin kashe kanka?
Na tsorata ne likita.
So ka kwantar da hankalinka, ka ji komai ya faru kada ka sake ka ce za ka yi yunƙurin kashe kanka, saboda ba ƙaramin laifi ba ne.
Tun ina ƙaramin yaro nake haɗuwa da ƙaddara da yawa wallahi, wadda na kasa gane kanta, kuma gashi kullum ita take ta bibiyata.
Anya kwa rayuwar nan za ta yiwu a haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yes, you can!
Bari gurgu ne a cikin wancan.
Ba a daɗe da faruwa haka ba, wasu mutane su uku suka kama ni suka dinga dukana. Sai daga baya suka gane ba ni suke nema ba. Yanzu haka ma ƙanin kakana ne ya turo ni in je gurin Alhaji Nasiru neman aiki. Ban san hawa ba, ban san sauka ba. Kawai wani ne ya fito daga cikin gidan ya riƙe ni ya kama ni. Ya ce wai ni ne na yi masa sata. Na ji shirye-shiryen kai ni bursin suke yi bayan azabar da suka gana mun. Shi ya sa na yanke wa kaina wannan hukuncin. Gara ma kawai na mutu na huta. Na san ba abin da zan fuskanta a gidan yari sai baƙar azaba da cin zali.
Waye ya faɗa maka ake yi? An gaya ma doka banza ce, ƙarya ne. Duk wanda kaga an hukunta to ana mai hukunci ne daidai da laifin da ya aikata. Wani langwabanka da wani rashin lafiyar ka in dai ka samu ba zai hana doka ta yi aiki a kanka ba. Wanda suka fi kama mu mun ji da su, ba za ka raina mana hankali ba. Mu ba ƙananan yara ba ne.
Kana kallon su kasan tero ne.
Kai nan kana ganin shi dama ka san tantiri ne ai. Kana jin me yake faɗa? Wani labarin ƙarya da yake shirya wa likita, wai tun yana ƙarami wai masu gidan ka tarar, gidan ka tarar. Kawai likita ka gane wannan ka bari a ci gaba da mai magani, za mu san me ya kamata mu yi kuma inda tunda ya fara samun lafiya, ya fara samun sauƙi, alhamdulillah, ci gaba da ɗora shi kan magani. Idan ya gama dawowa hayyacinsa normal, za mu je mu ci gaba da bincike. Idan ka ƙi mana bayani, wallahi sai mun kai ka gidan yari za mu kai ka, tunda kai ɗan iska ne, duk ganin ka wannan kai gagararre ne mara mutunci.
Imran, wato akwai dalilin da yasa na kira ka nan.
Na'am.
Da farko ina son mu yi magana nan da ka ne sai kai sai Allah. Shi yasa ban yarda na yi ta a gaban wani ba, kuma na ce mu keɓe da kai mu zo nan.
Na'am.
Gaskiya ina son in san menene yake faruwa a tsakanin matanka su biyu.
Wallahi akramakallahu, abin ya zama min wani irin abu kamar almara. Dan yanzu zancen da nake ma haka dawowar da ka ga mun yi. Uwar gidan ce babu yanda bata yi ba ta tilasta ni wajen sai na mayar da ita gida saboda gane-gane da take.
Kamar yadda na gaya miki, ba na son in ji kina yawan kawo min maganar wayannan mutanen. Don haka da Allah abin da ya wuce kawai a wuce shi, ban son in sake jin wata magana. Kin gane? Kawai mutum kare abin da ke gaban mu. Na so shi ke.
To Allah. Wa alaikum salam. Ai rana. Imran. A'a, sannun ku da zuwa.
Lafiya lau. Na
Lafiya lau Imran. Ya gida?
Lafiya lau. Sannu.
Lafiya lau ai rana. Kuna nan kalau?
Lafiya na gan ku tare?
Wallahi na kawo ta gida za ta ɗan kwana 2 ne. Wallahi shi ne.
Imran, har da kwana?
Eh wallahi, da yake nan zan ɗan je Kaduna ne haka, zan yi kwana 3 haka. Sai to gidan ba nan, sai na ce ta tafi gida ta.
To ko da zaka Kaduna ba sai ka bar ta a gidan ba, ina ba ga abokiyar zamanta ba, sai ka kawo ta nan gida za ta zo zauna.
A'a, ita ma ba ta nan ai ta je gida. Shi yasa na ce ya kawo ni gidan ɗan kwana 2.
To shi kenan.
To, yanzu dai gida ta tuna take so ta zauna da tsohuwarta, ina ruwanka Alhaji, ka bar ta mana mu zauna kwana biyu dai.
A to ai mu ba ma son mu ga yara na dawowa gida.
Lafiya kalau tun da shi ya kawo ta da kanshi ai ba wani matsala ba ne.
Su koyi zama mana. Ke sau nawa kina zaune a nan? Shekarar ki nawa kina zaune?
To a'a. To shekara ta nawa bana tafiye tafiye ai ba wani abu ba ne. A to ni yanzu gaya min wani gida nake da shi? Ni ai ba ni da wani gidan da ya wuce wannan, na riga na gama tsufa a nan. Ai nan ne gidana.
Ta koya ita ma.
Za ta koya a hankali.
Ai sa ko koya ake, amma mutum ya mayance wa gida.
A'a, ba ma in ce mishi ta yi ba, in ya dawo zai zo ya ɗauke ta. Ba shi kenan ba?
Kwana nawa?
Kwana 2 zan yi abu.
To, ni ba na son wannan kwana-kwana ne.
Kai.
To bara zan ɗan tafi.
To shi kenan.
To, Ubangiji Allah ya sa.
A'a, je ki raka shi. Je ki raka shi ya tafi.
To shi kenan.
A je ki raka shi.
Hajiya, ana tuna jiya.
To. Ka sa min ta jiya ta jiya, wai an ce mawaƙi ya manta waƙa, wai ce ta jiya ta jiya.
Wannan me yake hayaniyan nan ne wai? Hai. Hai. Yo, Allah. A'a. Kai? Wace ce wannan to? Har ta riga ta san ma ni kaɗai ne a cikin gidan nan. Ko aljana ce? Subhanallah. Kawai.
Tabbas yawar haka yanzu na san ya gama karanta saƙona. Tun ranar da na fara ganin ka Imran, yanzu ina matuƙar ƙaunar ka. Sai dai babu yanda zan yi. Ƙawata ta yi kaka gida, duk ta bi ta tara ko'ina. Kai, babu yanda ban yi da Samira ba akan ta rabu da Imran. Amma ta ƙi, har yanzu lokaci bai ƙure maka ba Imran. Kana da damar auren mata huɗu. Imran, ka yi matuƙar kyau sosai.
So wani ganin laifi mai sanya rashi yayi ajiya a jiki tamkar zubin dashi ba daban ba. Da na musu nuni kar wani shiga tsakani ya farraka junanmu. Ban fara ba, ban ma fara ba, so ban fara ba. So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali.
Wallahi ko mummy, tunda Samira ta faɗi a cikin gida komai ya burkice, na ma kasa gane kaina, shi yasa na ce ma Imran dan Allah ya kawo ni gida na ɗan kwana 2.
Tabbas wannan sharrin shaiɗanu ne, amma insha Allah kin kawo kukanki inda ya kamata.
Wallahi mummy, idan ina zaune sai in dinga ganin Imran ya zo, kuma abin da yake ban mamaki baya ce min komai, sai dai kawai ya tsira min ido yana kallo na.
A mafarki?
A'a mummy, a gaske nake ganin shi, kuma idan na gan shi sai in ji tsoro, sai in firgita.
To amma Hairana, kin san irin wannan masifin suna faruwa, kika kasa zuwa ki faɗa ko a waya, ai sai ki taɓo ni ki min magana ko?
Wallahi Umma, sai yanzu ne abin mai tsanani. Shi yasa ban faɗa miki.
To shikenan, kin san abin da za ki yi? Ki dage da azkar safe da yamma da daddare. Insha Allahu in kika zo kwanciya ma ki dinga addu'a, in Allah yadda komai zai daidaita.
Insha Allah.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Al'amin.
An tashi lafiya.
An fito? To sannu.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Ya yi Al'amin.
Na'am.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau rana. Kina lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau. Tun jiya na zo ban ganka ba.
Ya, mummy ta gaya mu. Na yi dare ne jiya ban dawo da wuri ba, amma ta ce mun kin shigo. Ya jikin?
Jiki da sauƙi, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara afuwa. Mummy, an dabe.
Za ka fita?
Ya.
To Allah ya ba da sa'a.
Zan kira
To shi kenan. Allah maka albarka.
Sai an jima.
Shi kenan. Allah kiyaye.
A dawo lafiya.
Kina ji na Hairana?
Wani ma abin da ya fara bibiyarsa. Amma fa kuma menene ni maganar gaskiya a raina ba na jin cewa Hairana za ta yi, ba Hairana ba ce. Dole ba kowa ce ta shirya wannan makircin ba in ban da Samira. Ko ma me aka yi Samira ce. Kai, yarinya inna lillahi ta zama mana masifa a rayuwar. Hello, madami.
Hello.
Na madami, ga nan dai babu yadda nake.
Wallahi Imran, gaskiya jiki ba sauƙi. Kawai abin da nake so don Allah gobe ka zo kawai mu wuce gida.
To madami, Allah ya kai mu da safe zan zo. Gode. Hello.
Bye. Okay to.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Wato BBK data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Albishirinku al'umma ma'abota amfani da data. Ina gabatar muku da AMZ Data, data mai sauƙi da arha.
Idan ka yi musu, maza je ka Play Store ko App Store ka sauke AMZ Data ka duba.
Babu nadama ko da na sani ga duk wanda ke amfani da datar kamfanin AMZ Data.
Muna sai da kowane irin data da kuke buƙata, kama daga Glo, MTN, Itel, 9 Mobile.
A AMZ Data ba mu tsaya a iya nan ba, muna TV subscription, Go TV, StarTime, DSTV da dai sauransu.
Ana biyan kuɗin waya da NECO da JAMB da NABTEB.
AMZ Data yana da arha fiye ga kowanne, ga sauƙi, sauri kamar walƙiya.
Ina ɗalibai, ina 'yan kasuwa, ina masu amfani da social media, ku zo ga dama gare ku. Ku yi amfani da datar mu ta kamfanin AMZ Data.
Sauƙi da ƙarko, sauri da rahusa. Jira ya ƙare tun da mun zo muku da AMZ Data.
A AMZ Data muna da ma'aikata masu aiki tsawon awa 24.
A AMZ Data muna ba da referral commission ga duk wanda ya gayyaci wani ya sauke application ɗin kuma ya rijista da shi.
Sai kun zo AMZ Data domin more amfani da data.
Hairana, dan Allah da Annabi ki kwantar da hankalinki, komai zai zo ya wuce kamar ma ba a yi shi ba.
Wallahi Zainab, ba za ki taɓa ganewa ba. Wallahi Zainab, duk yadda zan miki bayani ba za ki fahimce ni ba.
Zan fahimta mana Hairana, me zai hana?
Ina kwance fa za ki ga ina ganin Imran ya shigo yana ta kallo na amma baya ce min komai. Kuma abin da yake ban mamaki, yanayin sautin sai ya canza, in kasa tashi, in kasa komai, kuma shi ma baya min magana. Da na ga haka sai na tabbatar cewa ba Imran ba ne ba. Zainab, na bar gidana domin in samu sauƙi, shi yasa na zo gida. Amma duk da haka nan duk inda na yi abin bi na yake, to gaskiya ƙara na koma gida.
To daga ganin wannan abun wallahi sharrin shaiɗanu ne, don su suke wannan abun. Ki gode wa Allah ma da kike da iyaye waɗanda za su iya tsayawa a kanki duk abin da ya faru su tsaya su miki addu'a. Kuma da mijin da yake son ki wanda zai iya tsaya miki komin tsanani komin wuya.
Haka ne Zainab, shi yasa ma na ce kawai zan koma gida in zauna.
Gaskiya ne, gara dai ki koma gidan tunda a can ne matsalan ta fara kuma a can ne matsalan za ta ƙare insha Allahu.
Zainab.
Na'am.
Ina son na miki wata magana. Amma sai dai ko ban san yadda za ki ɗauki abin ba. Idan ba damuwa, me zai hana ki auri ɗan uwana Usman?
Usman kuma?
Na san za ki ji abin wani iri. Kin ga babu damuwa, ki zauna ki shawara. Idan kin yi shawara sai ki faɗa min abin da kika yanke.
So ne ba damuwa.
Saboda na riga na masa magana kuma ya amince, yanzu amincewa ki kawai nake jira.
Amma Hairana, me yasa za ki min haka?
Zainab kenan, idan ban miki haka ba, to waye zan mawa? Kin ga mace tana zaune a gida babu aure, ai ba wanda zai so haka. Kuma kin ga daɗin daɗawa wancan saurayin naki ba fa auren ki zai ba, kar ki manta shekaran ku 5 kuna tare.
Kuma haka ne.
Shikenan ba damuwa. Zan jira ki har lokacin da za ki yi shawara.
Shikenan.
Muna zaune yanzu sai ta ce mun ta ga wani abu ko ta gani ko ta ga wani haka dai kamar shi aljana aljana haka. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da gaba ɗaya ya Takura mun, ya hana ni jin daɗi gaba ɗaya, ba na jin daɗin zaman gidan ko kaɗan. Da ƙyar na samu na shawo kanta. Yanzu haka muka dawo, muna dawowa gidan muna shigowa shine muka tarar da kai a ciki.
To ai zamanin da kuka shigo, Allah Ubangiji ya nuna mun wani abu da ku ba ku gani ba a tare da ita.
Na'am.
Akwai hukunci da Ubangiji yake iya ware wasu daga cikin bayinsa, sai ya nuna musu wani abu da wasu mutane ba su gani ba.
Na'am, na'am.
Tuna ga abin da yake tare da ita.
Na'am.
Sannan ita ma ɗayar tana da matsala tare da ita. Su biyun gabaki ɗaya suna da matsala tare da su.
Na'am. Haka ne.
To su kansu gaskiya gabaki ɗaya suna cikin matsala.
Gaskiya dai wannan haka yake a ƙaramin kallawa, saboda abin di na ya rikice, kullum abin ƙara ƙarfi yake yi wallahi.
Imran.
Na'am.
Wannan maganar da Alhaji Hamza na so in gayawa. To sai na tunanin cewa kai kake auren su.
Gaskiya ne.
Matanka ne. Haƙƙin ka ne ya fi ƙarfi akan kowa. Don haka bari in kai in zo maka da zancen. Wataƙila a iya samun mafita ba tare da wani ya sani ba ta ɓangaren ka.
To, akramakallah, yanzu menene abin yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halifa, wai maka wannan babban mummunan bugu, amma duk wanda ya maka wannan duka ba shi da imani.
Wai kuna nufin tsawon kwana 2 da ya a wajen 'yan sanda ma gabaki ɗaya ba ku sani ba?
Yanzu mu ba mu san wannan abin da aka ya faru ba. Yanzu 'yan sanda ne Halifa suke maka wannan mummunan duka? Halifa, Halifa, me yasa za ka jawo kanka ka je ka sha Izal?
Baffa, dama kun aike ni ne gurin mutumin nan ya sa a kama ni.
Halifa, wani mutum kuma?
Shi abokin naka wanda ka tura ni gidansa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ma Nasir.
Barka ne.
Yawwa.
Baffa, wannan mutumin da na je gidansa shi ya sa aka kama ni aka yi mini dukan tsiya. Kuma shi ya sa aka kai ni police station, ba irin azabar da ba su gana mun ba. Shi ya sa ma na sha Izal kawai don in mutu in huta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Baffa, kana so ka ce wannan yaron shine wanda ka turo gurina?
Ƙwarai da gaske, shi ne turo gurinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To da ni da farko abin da na so ka batta ta je gidan ko ɗan kwana 2 ta yi, domin cikin irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da ni, matan nan naka ga baki ɗaya dukkaninsu akwai jifa a jikinsu, kuma jifa ne da aka yi musu da baƙin aljan.
To waye ko wanda?
Ni abin da nake gani ta iya yiwuwa a cikinsu wata ce ta jefi wata. Kuma sha'ani ne irin wannan da aka haɗa da baƙin aljani yana da wahalar warwarewa. Kuma wani idan ya ce zai tunkari warware matsala irin wannan, to wallahi za a yi bashi. To amma insha Allah cikin yarda Allah, Allah ya saka min baiwa, bana faɗa don alfahari. Zan iya bakin ƙoƙarina in ga na raba su da wannan, amma fa lalle a samu a cikinsu lalle akwai wacce ita ce ta jefi ɗaya. Sannan jifan ya zama ya kewaya su gaba ki ɗaya.
Wace ce za ta je? Ni ai ina ganin kamar a tsakaninsu wace ce wacce za ta iya jifan wata? Ban san abin ya kai tsakaninsu da wata har za ta iya ɗauka.
Abin da isa Imrana, yaro ne kai, kuma duk karatun da kai na Islama kila ko baka kai cikin wannan zancen da zan faɗa ba, ko kuma in ka kai watakila ko baka fahimta ba. Ka rabu da wasu mata akan abin da ya shafi sha'anin kishi. To amma ni abin da nake ta hange shi ne, kamar ina kyautata zatona akan ita ƙaramar. Sannan wannan asiri da nake maka magana ya yi tasiri akan su gaba ki ɗaya.
Na'am.
Amma kuma ya fi tasiri akan ita Samira.
Kenan akramakallahu zai iya yiwuwa kenan Hairana ce ta yi jifan?
In kai wannan Allah masani.
Ni abin da nake so da kai shine ka yi dai ƙoƙari a gano mana a wace ce wacce ta haifar da wannan al'amari. In aka samu wacce ta haifar da wannan al'amari, insha Allah warware shi ba zai zama matsala ba.
To yanzu ta yaya zan iya sanin a cikinsu? Ta yaya zan iya gano wacce ita ce ta yi jifan Hassana? Kai. Hairana za ta iya jifan mutum? Inda Samira ce ba zan yi mamaki ba saboda daman ita
Za ka shiga hurumi na Ubangiji, kar ka zartar, kai kake tare da su, matanka ne. Ku kwana tare, ku tashi tare, a ci tare, a sha tare. Ai kawai ka bari a gano, in aka samu karkatar ga wacce ta yi, kaga kai baka da laifi a ciki ka ce wance ce.
Akramakallahu, gano wacce ta yi asirin nan abu ne mai wahala ne a gurina. Babu wata hanya da za a iya bi, akramakallahu, a gano ko a warware asirin, tunda abu ne da aka ce na baƙin tsafi.
Eh, ni abin da nake hange ko dalilin da zai sa a ci nasarar wannan aiki, sai an gano ainihin wacce ta yi asirin a cikinsu. Idan aka samu wacce ta yi asirin a cikinsu, to a nan ne za a samu dama a warware dukkanin ƙullin da aka ƙulla. Domin mafiya yawan sharri idan an zo irin wannan za a yi kiran suna ake yi, sai a haɗa wani abu, a haɗa wani abu na jikin wani ko abin da ya shafi lamarinsa. To in ba an samu wannan abun ba, wataƙila warware za ta yi wahala.
Na gode akan.
Eh, babu komai.
Zan iya bakin ƙoƙari.
Yawwa.
Ni jina nake kamar bana raye.
Wai kai da Alhaji baka tabbatar da cewa wannan yaron shine ke ɗauke maka motocinka ba? Ka zo ka sa ka same mu ka sa maka tura ka ja ka kama wannan aka ja ka kamo shi? Ka san irin azabar da muka gana wa yaron nan kuwa?
A malam, ba abin da zan ce sai dai in ce dan Allah ku yi haƙuri, kuskure aka samu.
Ba batu ne na haƙuri ba.
Wannan ba kuskure ba ne. Ka ɓata rawarka da tsalle. A ce kamar wannan yaron shi zai sata maka mota har guda biyu. Ai ka san abin da ba zai yiwu ba ne.
To mu je mu je mu je ci gaba.
Abin da ya faru, a mota ta aka sace. Aka kuma sacewa. Motoci biyu.
Su guda biyu.
Guda biyu. To kuma na yi bincike, na yi bincike, daga ƙarshe na je gun wani bawan Allah malami ya taimaka min da addu'a. Ya bani wasu sirrika, ya ce in gari ya waye zan duk wanda ya fara zuwa gidana da sassafe ya buga mun ƙofa na fito, shine ɓarawon motar. Kuma ana yin haka, gari yana wayewa na ji ana dukan ƙofa, na fito sai na gazgata abu.
Da aka ɗauki ta farko, me yasa baka zo ofishin 'yan sanda ka shigar da rahoto ba? Bincike ya aikin mu ne, mu za mu nemo maka inda mota take da kuma mu bincike ina mota ka ta yi.
Wannan binciken duk an yi, kuma ba zan tsaya a yi hannu.
To yanzu wannan yaron da ganin shi ya yi maka kala da wanda zai ɗauki motoci har biyu?
To ka manta da Allah. Shi ne mai rayawa, shi ne mai kashewa. Da yanzu wannan yaron ya mutu akan wannan abin da kai mai.
Kai yanzu Alhaji musulmi ne kai fa. Yanzu a ce akwai wata masifa dama da za ta same ka, ka manta da Allahnka ka je ka kai kukan gurin wani, kai na tunanin wani zai maka abin da Allah bai maka ba ne? Kai yanzu wannan yaron ya makala da wanda zai ɗauki motoci har guda biyu? Kuma da ya ɗauki mota zai yi yunƙurin kashe kansa ne, ba fa ƙoƙarin guduwa ya ba. Ƙoƙari ya kashe kansa saboda rayuwar ta mai zafi.
To yanzu dai tunda an riga an samu wannan akasin.
Eh, matsala kan ta faru.
Malam, da Allah ya haƙuri, za mu gyara duk yadda za a yi.
Eh, wannan batun gyara ka gane wannan ku da su ne. Kai ka kawo mana kes, ku da su ne. Amma tunda dai baba, tunda dai an yi sa'a wannan yaro da akwai rago kwanansa a gaba. So abin da zai faru, likita zai ci gaba da mai magani har zuwa lokacin da zai samu lafiya. Kai kuma sai ka zo ka same ni a zan jira ka a baranda, don dole ka san sai mun koma ofis a yi an ɗan yi cike-cike tukunna, in ya so sai mu ga me abin da za a yi. Allah ya kiyaye.
Ban fara ba. Eh, ban ma.
Wayo cikina! Wayo, wayo cikina! Wayo!
Subhanallah, Magaji, wai me yake faruwa?
Cikina ne na ji wani abu yana yi min yawo.
Cikinka?
Wallahi rawa yake, rawa yake.
Amma ni ka ɗagan hankali wallahi. Tsutsar ciki ce mai bi.
Tsutsar ciki.
To ta wuce tsutsar ciki.
Amma baki da hankali, baki da hankali. Kina jin abu yana yi min yawo kamar an ajiye min jariri ki ce min tsutsar ciki. Dama tsutsar ciki haka take.
Haka take mana, to in ba tsutsar ciki ba ce mecece? Namiji ne kai, ko ciki za ka yi?
Wayyo, inna ilaihi raji'un. Kin ga. Ya motsa, ya motsa.
Kaga ka tashi ka je. Ka tashi ka je ka sai ayaba ka tafa kemis a baka magani, kaka cika mun kunne da Allah.
Ayaba?
Eh, ayaba.
Ke saboda mahaukaciya ce ke, sai aka gaya miki cewa irin wannan abin idan ya motsa tsutsa ciki ce?
Da Allah ta.
Ko kuma aka ce miki ayaba tana maganin yunwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Allah, ya motsa. Na ya motsa, ya motsa.
Magaji.
Ya motsa.
Wallahi zan take cikin nan. Allah ko in baka yi min shiru ba.
Saboda baki da hankali. Ai yake mahaukaciya ce ban sani ba. Ina gaya miki abu kamar ajiye. Wallahi
Ka ƙara nuna ni da yatsa. Da Allah, da Allah saurara mu. Da Allah yi min shiru. Ba cewa ne ka je ka sai ayaba ba, ka je kemis a baka magani?
Ya
Inda rabo ma 'yan hanjin cikin duk sai an cinye su, wallahi sai ya cinye su. Daɗi na da kai sakarci wallahi Magaji. Ko da yaushe kai haka kake koma kamar jariri. Allah dai ka nemi 'yan hanjin ka rasa in dai baka tashi ka je ka yi abin da na sa ka ba. Aikin banza, aikin wofi.
Oh Allah na, ni kan kai kan Halifa kaga ta kanka, wannan irin masifa so biyar kenan yana faruwa da kai.
Halifa, wannan wace irin bakar kaddara ce take tare da kai? In Allah da wannan bakar kaddara za ta baka, zan ba mahaifiyarka shawara ta tashi da roƙon Allah a kanka. Ka ji ko? Ai wallahi zai ga maganar boka, har kotu za mu kai shi dan ba za mu bar shi ba.
To ni abun ma da yake ban mamaki shi yanzu Nasir haka ake yi? Kawai daga magana in banda ɗan iska ne ya je wai ya kama mana wani zancen boka? Yana so ya tarwatsa rayuwar yaro?
Ai wallahi ba za mu bar shi ba. Zai ga maganar boka. Ba dai boka ba, har kotu za mu maka shi.
Ai wallahi idan ku kun bari ni ba zan bari ba, sai na ɗauki mataki a kai.
Ai wallahi ba za mu bar shi ba. Ni ma haka na ce, har kotu za mu kai shi sai ya kwandace kiɗa da karatu.
Ya fi ai.
Halifa, ko za ka shiga ɗaki ne ka huta? Fati, ki tashi ki je ki mashi shimfiɗa.
To bari in je in gyara. Bismillah. Allah da ya kawo sauƙi.
Eh, ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa.
Tun da kika zo kika zauna ba ki ce komai ba.
Tun da na zo fa kafin na fara yin komai fa sai da na gaishe ka.
Ah, to gaisuwa ko baƙo ne ya zo ai dole in kika zo ki mai sallama ki gaishe da shi, da kika gaishe da ni ni ma ai na amsa san gaisuwar taki.
Gaskiya ne.
Na san dai ai an yi miki bayani akan zuwa na. Ko?
Haka ne. Ami ta yi min cikakken bayani a kanka, kuma na fahimta na gamsu. Sannan kuma ta ce min kana son duk abin da take so ko?
Haka nake.
Na fahimci haka tun daga shi ka zo da kanka. Amma ba ina son ka yi min cikakken bayani ko kuma in ce ka faɗa min abin da yake cikin ranka. Kar ka damu. Insha Allahu zan fahimce ka kuma zan yi maka kyakkyawan fahimta ta yadda ko da ka yi min magana ba za a samu akasi ba. Abin nufi ka faɗa min abin da ke ranka.
Duk hukuncin da ka yanke a cikin ranka, ka sanar da ni. Insha Allahu zan yarda da hakan kuma zan fahimce ka.
Na gode. Ni a gurguje. Wata tambaya zan miki. Ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah. Su iyaye ba su ne suke zaman aure ba, ko da suna ganin akwai future idan wane da wane suka yi aure, to amma dai ba su ne za su yi zaman auren ba. Dole dai ke ce da kuma ni. In dai baki min ba ko ban miki ba, kin ga wannan wani abu ne na daban.
Haka ne, shi yasa na ce maka ka yanke duk wani abu da yake cikin ranka. Wannan rayuwar mu ne. Tsakanin ni da kai, duk abin da ka yanke, in fact dai ka yanke duk abin da yake ranka, babu damuwa, zan fahimce ka.
To, tambayar da zan miki a nan ita ce. Yau.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana.
Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nuhi Tandiga Mai, da ka zo daidai station BM sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta yi armi. Wata kuma ko da ya barta ta yi armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nuhi ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta rabu huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha.
Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Wallahi tallahi babba, in ba dan darajar ka ba, wallahi tallahi ba zan yadda ba. Ni ba na wasa da yaro, kuma ba na so a wulaƙanta min 'ya'ya. Allah wallahi da na ɗau mataki.
To a Hajiya, ki haƙuri, mun gode. Duk abin da ya faru sharrin zuciya ne, kuma ba mu san haka za ta faru ba. Amma mun gode da muka ci arzikin babba. Ki haƙuri. Kuma insha Allahu daga wannan lokacin ne muke alƙawarin Allah ya bashi lafiya, na ɗauke shi aiki, in Allah ya so ya yarda za a samu rufin asiri.
Alhamdulillah. Ai Amina, ai wani ina cin arziki wanda ko a lahira.
Haka ne, albarkacin naka ya ci babba.
To alhamdulillah.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Allah ya miki albarka.
Ba komai.
Amin. To fa tunda an yi haka ina godiya. In Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da aiki da shi.
To alhamdulillah.
Na gode.
To Allah ya saka da alheri. To Allah ya kiyaye.
Amin amin.
A gaida.
Magana gaskiya, abu ne mai muhimmanci ya sa na tara ku ku biyun nan. Saboda abu ne da yake da buƙatar na samu cikakken bayani daga wajen ku. Hairana da ke Samira. Hairana ke ce babba, Samira ke ce ƙarama, kuma dukkaninku matana ne, haƙƙin kulawa da ku yana tattare a wuyana. So magana Allah, sai kun bani haɗin kai, kuma sannan sai kun taimake ni, sannan zan iya samun damar warware wannan abu da yake faruwa. Sannan ina so da Allah ku yi min kyakkyawar fahimta, kada ku yi min mummunar fahimta. Duk da ban fito kai tsaye na ce muku ga wacce nake zargi ba, so amma gaskiya dai abin yana da buƙatar ku bani haɗin kai domin mu taimaki kanmu gaba ɗaya. Saboda abin ya wuce dukkan yadda kuke zato.
Kaga Imran, dan Allah dan Annabi ka fito fili ka faɗa mana abin da ke faruwa, amma ka tsaya sai wani kwana-kwana kake.
To yi saurin me kike yi, Samira? Bayanin da nake yi muku kenan, abu ne da nake so na sanar da ku cewa abin da kuka sani ne nake tunatar muku. Babu wanda fa ya isa ya aiwatarwa da wani abu saɓanin abin da Ubangiji ya ƙadarta. Zuwa da yin asiri ko tsafi ko ma menene ba fa zai taɓa canja abin da Ubangiji ya riga ya ƙadarta zai faru ba. A yanzu bayan ɗazu da Aramma ya shigo da abin da ya faru, Aramma ya kira wani gidansa. Ya yi min bayanin cewa abin da yake faruwa da Hairana da ke ma abin da yake faruwa da ke na rashin lafiya gabaki ɗaya tsafi ne. Baƙin tsafi ne aka je aka yi shi, kuma aka yi amfani da wani abu wanda yake na ɗaya daga cikinku, wanda kuma abin ba zai taɓa warwaruwa ba har sai wacce ta yi asirin ta bayyana, ko wacce ta kai aka yi tsafin ta bayyana abin da aka yi amfani da shi wajen yin tsafin, sannan tsafin zai warwaru. Kun ga sannan abin nan ya fara yin tasiri, ya ma yi tasiri a jikinku gaba ɗaya, musamman ma ke Samira. Abin in ya ci gaba da tafiya a haka har ni ma zai hau kaina, wanda kuma idan tafiyar ta yi tafiya a haka za a iya samun gagarumin matsala. Saboda haka don Allah wacce ta yi wannan abin ta taimaka ta gaya mana mu warware don girman Allah.
Yau abin a bayyane yake, kai ma ka riga ka san wadda za ta yi. Matarka ce wadda ka ɗauki soyayyar duniya ka ɗora mata, 'yar gwal wadda baka so a taɓa. Ga ta nan. Ita ce za ta je ta yi wa asirin, ai ba ni ba. Ita zan zauna ina wani asiri da wannan lokacin.
Ke da Allah, da Allah saurara wa mutane. Abu ne ana gaya miki matsala kina magana baki da lokacin da zaki zauna. To ai in wannan ne, inda zargin baki ne ko zargin zahiri, ai kai tsaye ni babu wacce zan yi zargi ma na ce ta yi idan ba.
Kaga shikenan ta tabbata dai ta gama asirce ka, shi ya sanya ta lashe maka zuciya.
To ba haka ba ne ba.
Haka ne.
To bar shi a hakan. Amma idan ke ce kika yi, ki taimaka ki gaya mana mu warware. Idan kuma ba ke bace, ni dai an zo matsayin da ci gaba da zama a haka zai iya bayuwa da mu rasa rayuwarmu gaba ɗaya.
Yanzu tsanar da ka yi min har ta sa za ka iya min ƙazafi? Ni za ka yi wa ƙazafi? Ni?
To gaskiya ki haƙuri madami, amma ba ni da wani zaɓi da ya rage min a yanzu face da in ban san wacce ta yi asirin nan ba, hanya ɗaya da za a iya bi a karya shi shine na haƙura da ku gabaki ɗaya. Abin da aka yi haka zai ta tumbatsa yana ƙara ƙaruwa. Dole sai dai in haƙura zan yi da ku gaba ɗaya, tunda duk abin ana yi ne dai akan aure ko. To idan babu auren, duk wacce ta yi asirin ƙarshe zai koma kanta ne, tunda ta yi wa 'yar uwarta ne saboda aure. In aka kashe auren sai ya koma kanta ita kaɗai, ta je wacce ta mutu daga ciki kaga ita ta yi.
To me yayi zafi? Allah ya baka haƙuri. An kira ni a waya.
Ba damuwa, je ki ɗaga wayarki mana.
Ni jina nake kamar bana raye ni.
Kaga Imran, kawai ka fito ka faɗa abin da yake cikin zuciyarka. In kuma ba za ka faɗa ba, na ga take-taken ka da take-taken matarka a cikin gidan nan gaba ɗaya kun ɗauki karan tsanar duniya kun ɗora min. Abin ya ƙare haka na so ka yi min ƙazafi. Yo ina ba ma kana so ba, ka ma yi min ƙazafi. Kawai in so kake ka rabu da ni sai ka gaya min. Kawai so kake ka rabu da ni. Ai na riga da na daɗe da gama gane haka. Kallon ka kawai nake yi.
Alhaji, ya kamata ka duba wannan lamarin na Amina da 'ya'yanta fa. Suna cikin masifa. Ka yi haƙuri ka dawo da su don Allah.
Hajiya kenan. Yanzu lokacin da suke a cikin gidan nan, wane irin tashin hankali da garari da bala'i ne ba su sanya ni a ciki ba. Idan ba dan Allah ya sa zuciyata ba irin ta sauran mutane ba ce, ai da yanzu kila hawan jini ko ciwon zuciya ke komai ma yana iya samuna, kuma duk sanadiyarsu. Ko?
Haka ne, Allah ma ba zai ɗoro maka ba, insha Allah Allah zai kiyaye. Amma haƙurin nan dai shi za ka kuma yi. Saboda kaga shi dai mai haƙuri ba a taɓa cewa ya faɗi ba, sai dai in ya gaza.
Haka ne, amma dai a yanzu babu zancen wani wai a ce wai ko su dawo ko su kaza. Ni abin da ke raina yanzu kuma nake so in ga na tabbatar ya cika ko burina ya cika, dukiyar yarinyar nan Hairana ta koma hannunta. Sannan ne za a dawo batun wai ko sulhu ko afuwa ko yafiya ko ma me za a yi. To a bari a kada gizo sannan a dawo kan ƙoƙi.
To Allah ya kyauta.
Me sanya kuka babu dalili so ne, me hana ji gani ta kowane fanni so ne, me sa tunani babu sababi so ne, kau da farin ciki da duk jin daɗin yanayi. Me hana ji da gani so ne, me hana jin daɗi.
Kai? Wa kuma yake kira na da private number? To ko Imran ne? Number sa ta shiga private bai sani ba. To koma dai waye waye, bari in ɗaga. Kuma ta yanke. Private ne kuma ba halin bi. A'a.
Ki daga. Ki daga. Samira, Samira, Samira. Ki daga. Daga na ce. Samira. Ba mutuwa ba ne. Tamkar kisan kai ne. Kuma ke ce wanda shiga kashe ni. Kuma ina so ki sani, na zo nan ne ba dan komai ba, dan ji dalili. Me ne miki kika kashe ni, Samira? Me ne miki?
Na so ki, na ƙaunace ki, amma duk da haka hakan bisa kin yi sanadiyar mutuwata ba. A yau Samira, ke ma za ki ɗanɗana irin zafi da raɗaɗin da na ji, domin za ki mutu. Tabbas ƙwarai za ki mutu. Don haka dole sai kin ɗanɗani yadda na ɗanɗana. Wannan gubar da na sha na mutu, ke ma dole sai kin sha, sai kin mutu. Za ki je cikin duniya ta mu kasance tare da masoyiyata Samira. Sai kin sha, sai kin sha Samira. Sha! Sha ce! Amsa!
Samira, ni ce fa. Wane ne? Ni ce fa a gabanki fa. Ki juyo ki kalle ni, ni ce fa. A'a, lafiyanki? Waye zai kashe ki? A'a, kina ta ihu? Menene? Sai fa ihu kike fa, ina fa ɗaki fa ina jin ihun ki fa. Menene?
A'a. Yau kuma Fidi ce? Hello Fidi.
Hello Samira, ya kike? Wallahi na kira ki ne dama in miki ya jiki.
Wallahi jiki alhamdulillah da sauƙi. Tun ranar da kika zo baki sake dawowa ba. Yanzu gaba ɗaya ba kya ji da ni ko? Kya ma faɗi gaskiya.
Ashe aljanu sun bige ki.
Fidi, wa ya gaya miki wannan magana?
O'o, to yanzu Samira, zancen duniya yana buya ne? Duk garin nan waye bai san kun yi asiri ya koma muku ba?
Uban wa ya faɗa miki wannan magana? Wani baƙin munafikin ne ya faɗa miki wannan magana? Dududu 'yan rashin lafiyar da ne kwana 2 ne fa. Har an fara gutsutsura magana? Da na san haka wannan abin zai faru, da ban yadda ma aikata wannan babban kuskuren da muka aikata ba. Ita wacce ma muka yi abin saboda ita ga ta can rayuwarta take hankalinta kwance, bata ma san ana yi ba. Duk masifar da bala'in gashi a kaina yake ta karewa. Wayyo Allah. Wayyo Allah. Hello? Mommy, me yasa ba za mu koma wurin bokan nan ba don Allah ya karya asirin nan da ya, tunda kin ga an riga an samu matsala.
Samira, ai da hakan zai yiwu. Ai da tuni na je an karya saboda irin wannan bala'in ma da kika shiga. Dama sai da ya gaya min. Ya ce tun asali babu makari wannan maganin. Na ce ai aikin haka. Kuma da abin nan ya faru, na kira shi, na ce malam, na ce ya za a yi a karya wannan abu. Ya ce wallahi babu makari. Ni dai na gode wa Allah da Allah ya turo wannan alaramma. Wallahi Samira, da ban san halin da kike ciki ba.
Yanzu dai Momi, ki sake kiran bokan nan. Sake kiran shi zaki yi Momi, a yi masa bayani yadda zai fahimta, ko kuma mu mu shirya mu je mu same shi.
Samira, ban ƙi ta taki ba. Kuskure ne mun riga mun yi shi, amma dai babu komai. Zan sake kiransa. Boka.
Sai da na gaya miki, kada ki sake kira. Na mai tabbatar miki da cewa kamar yadda na tabbatar miki a baya, Aljannin nan baya son mata.
Na shiga uku yanzu boka, babu yanda za a yi? Domin wacce muka tura wa fa, ita fa yanzu ma zancen da nake maka fa yanzu ƙara ma fa lafiya take fa.
Ko shakka babu, ba zai rabu da kowace ba sai kowace ta ɗanɗana kuɗarta.
Boka, ka taimake ni, ka rufa min asiri boka, babu yanda za a yi, don Allah ka taimake ni.
Ke hajiya, kada ki ɓata min rai, babu abin da zai yi sai dai ku jira lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boka, dan Allah ka taimake ni, babu yanda za a yi.
Har abada ko ina aka je da ni za na faɗa.
Hello, Ramadan Booth. Don Allah ka same ni a gidan zu yanzu yanzu nan. Muna da taro ne akan El Rufa'i. Yawa, Rayya, kina ina ne ina ta jiran ki? Yau ne fa taron mu na El Rufa'i ɗin nan. Me zai hana ku taho da ita mana? Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Da hiya.
Ni fa kana ta magana El Rufa'i. Baba Dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba.
Ni ma dai haka na faɗa.
Ku kwantar da hankalinku. Ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas, El Rufa'i Data Link, kamfani da babu kamar sa. Ina ma'abota amfani da yanar gizo, kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa, ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa.